Akwai wani sahabin manzon Allah, Safwan bin Ma'tal, wasu na ce Safwan bin Mu'attal, wanda a batun da aka yi na jingina wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, batun wannan dai hadithul ifk da aka sani, an jingina da shi. Mutumin yana da nauyin bacci ƙwarai, yana da nauyin bacci. Shi yasa har suke cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yakan ce da shi duk lokacin da aka tafi wani jihadi ko wata tafiya aikin hajji ko umara, idan an tashe shi irin zai ce bari dai zai dan ƙara miƙewa kafin ya ƙara tashi na ƙarshe. So lokaci za a tashi zai zauna, amma ba zai, in tafiya za a yi ba zai tafi ba sai ya ɗan ƙara irin miƙewa ɗin, kamar masu snoozing alarm. In alarm ɗin ka ya buga ya ce bari dai sai ya ɗan ƙara buga, sai ga mutum ya ƙara gyarawa, sai alarm ɗin ya ƙara buga. To sun ce Safwan yana da irin wannan ɗabi'a. So manzo Allah sallam ya sa ya ce duk lokacin da ya tashi in tafiya aka yi da shi, ya ɗan duba gefe ga in akwai wani abu da aka bari a baya ko kuma wani wanda aka bar shi, sai ya ɗan harhaɗa da su a so yana da ɗan nauyin bacci. Yana kwance wata ran a masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam a Madina, ko ta yar alkyabbarsa haka mai ɗan kima, sai ya fulo da ita. To wasu wanda suka san shi yana da nauyin bacci, ya ce to bari kawai ya zo ya janye wannan abun a gaba. Sai ya zo ya ɗan fake shi haka, ya juya shi, ya ji dai ba wani abu da ya faru, kawai sai ya janye alkyabbar nan ya tashi zai fita. To Allah ya faɗakar da shi, da ya tashi sai yake ce ana kama ka ɓarawon alkyabba, dawo min da alkyabba ta. Ya kama shi ya ƙwace alkyabbar shi, sannan ya kama hannunsa ya ce mu je gurin manzo Allah alaihi salatu wassalam dan a ja ma kunne. Hadafinsa a jawo mutumin nan kunne, bai da wani mummunan hadafi akan wannan kaiwa ƙara. Ya ce da ya zo gurin manzo Allah sallam yake cewa manzo Allah, ga wannan alkyabbar wani ya zo ya ɗauke min ita, ya zare ina bacci, ya nemi tafiya na danke shi. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa a kimanta kuɗin alkyabbar nan. Da aka kimanta kuɗin ta sai ta wuce rubu dina. Manzo Allah alaihi salam yake cewa a je a yanke hannun wannan bawan Allah. Safwan yake cewa manzo Allah, wallahi ban kawo shi dan a yanke hannunsa. Yace wallahi dalilin da yasa na kawo shi a jamar kunne ne, kar ya dinga ruɗuwa da nauyin baccin mutane ce zai zo ya sata. Manzo Allah ya ce da duk bayanin nan ya kamata a ce kamar ne kafin ku zo gabana. Mun gane? Da baka yi shi kafin ku zo gabana ba, yanzu duk abin da shari'a ta tabbatar shi zan yi wa barawa. Safwan ya yi duk 'yan dabaru da ba da haƙuri, manzo Allah ya ce kan ma ya ƙara mai magana akan wannan zancen. Baya halatta shari'a bayan ta zo gaban manzo Allah a ce za a yi wani abu.